To, ni kiran da nake a kullum da rubutu da fim, tunda duk adabi ne kuma madubin rayuwar al'umma ne. Ka kula da addininka, ka kula da al'adarka. Kuɗi ba su ne komai a rayuwa ba. Komai ka samu za ka tafi ka bar su. Amma me ka bari, da me za a ambace ka, da me za a kira ka, wannan shi ne. Duk wanda so za ta shiga fim, ta bi hanyar da ya kamata. In an zo an ce ana yin rijista, ana kaza, to ki yi. In kuma baki sani ba, ki tambaya dan kar ki faɗa mugun hannu. Kowace masana'anta akwai mutane na gari, akwai wanda ba na gari ba, wanda za su cuci wasu, za su kaza. To saboda haka in baƙuwa ce, to ta bincika ya ake kaza, ya ake kaza, kuma ya ake, tunda muna da ƙungiyoyi daban-daban daban a ƙarƙashin MOPPAN wajen guda 13, Guilds and Association. Akwai ta masu da kamara, akwai masu director, akwai 'yan wasa. Saboda haka 'yan wasa su suke da haƙƙin kula da yin rijista waɗannan. Don haka duk wanda za ta shiga ta nemi sani, kar ta yi da jahilci, kar ta yi da ka, sannan kuma ta kula da addininta da al'adarta.
Haka. Masu masoyanka waɗanda suke karanta littafinka sun daɗe ba su ga ka fitar da littafi ba. Akwai niyyan fitar da sabon littafi kuma yaushe? Kana shugaban MOPPAN.
Insha Allah.
A yanzu muna samun matsaloli kala iri daban-daban a masana'antar Kannywood a yanzu.
Na.
Wace irin hanya kuka ɗauka don ganin cewa kun gyara wa'innan matsalolin? Wani irin rawa ka taka da har aka karrama ka da MON a zamanin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan? Yaya alaƙar ku yake da malaman addini lokacin da kuka yi zamanin ku a fim? Aminanka guda biyu da kake da shi.
A'a, akwai Hajiya Balaraba Ramad Yakubu, akwai Ɗan Azumi Baba.
A cikinsu su biyu, ina so za ka zaɓan mun mutum ɗaya.